Riƙon carbi biɗa, wasu suka ce biɗa, sunna annabi da mi? To wanne ne ba da wanne ne ba? In ban da shaidan da yankan kamna ce ya zo ya taɓa zuciyar mutane, duk ya rahe musu zuciya. Mene ne bambancin hannu? Mene ne bambancin canzaha? Duk guda ne. Yanzu wannan lasifika ita an riƙe da ni ko hannu a riƙe da ita? Ko ba amsa mana? Ita ka magana ko ni? Ko ba amsa mana? Yanzu bari in shu. To ke yi magana, na yi shu na hasala. Ke lasifika, kaji ta ce ke lasifika, Allah ta ce Allah, Rabbi ta ce Rabbi, ko ba haka ba ne? Ashe cewa ta ita ammi shuru na shi a shurumi, ko ba amsa mana? Ashe wannan lasifika ala ne, kaya ne na aiki, taimaka mini ne aka yi sauti na ya yi mi ya ƙara ya yi sama, amma shi bai ɗaga sauti, ni ne in na ɗaga murya sama shi mi in na yi ƙasa. Tsaya ka gani. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha.
Allahu Akbar. Allah ƙara kula.
Kaga ɗaga murya ta ita ɗaga muryarwa kuma amsa yin shiru na shi ammi. Ashe lasifika ba ta da wani amfani, amfani na shine amfanin nata. Masha Allah, abinda na faɗa shi take faɗi. To yanzu da malamin da ya ce annabi da hannu ya yi da wanda ya ce riƙon carbi duk ɗaya ne. Don Allah tambaya ka daga yanzu dai ga carbi nan, ga hannu na nan, carbi ta ja kanta? To waɗo kota haka wajata. To wanda ya ce da hannu aka yi duka, duk da me ake yi? C'est la même, c'est la même chose. Domin tabzaha ba ta jankanta sai da janwa. Ku daga murya kuma na. Tabzaha ba ta jankanta sai da janwa. In hannu ya ja ta yi mi ihin. To duba amfanin riƙon tabzaha. Idan ka ce da hannu aka wannan sir, annabi da hannu yayi, kuma wannan daidai ne, ba wanda ya ce maka ba daidai ba ne. Annabi da hannu yayi, amma dai amfanin tabzaha bari yanzu a gan shi. Yanzu idan ina yi da hannu sai wani yaro ya gilma mini haka, ko wani abu ya gilma mini nan, sai yanzu sai in mace ko nawa na, domin dole sai kana astaghfirullah akwala kwala idanu da hannu, ko ba haka ba? Ƙarshen ta in kana son 100, in yaro ya ce abba kayan miya, ka ce abu ya lalace. Amma in kana son 100 yi 100 daga wannan dogon limami, kana magana ana ya ladihu, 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 ya ladihu. Kana hankalinka na wani waje, amma ko da zaka kawo ga dogon liman ka san kai nawa? Ka san kai 100. Shi yasa tabzaha da lasifika da rediyo da salula da TV duk ala ne, kaya ne da ka taimakon ka. Maganar ka ita an magana yaka a rediyo, in an sa zikiri ya zama zikiri, in an sa goge ya zama mi. Kuma amsa tabzaha in an aje ta bata da wani amfani, in an ɗauke ta da hannu kuma amsa mana amfaninta da amfanin wa yake yi. Haba jama'a, da Allah ku daina. Kawai shedan ne ya zo yana shiga cikin zuciyoyin mutane, bai kamata su yi ta gardama ga abin da bai kai gardama ba, wanda bai kai wurin da za a ji dali bisa gare shi ba. Kamar da yanzu mutum ya ce maka tahiya Makka da raƙumi shi annabi yayi, bai faɗi ƙarya ba. Annabi bisa raƙumi ya hau. Ni ko sai in ce a gaskiya ni ban hawa raƙumi, jirgi zan hawa. Kuma ga raƙumin akwai shi shi na nan, sai ka hau. Allah shi taimake ka, in ka kai da wata 6 ka kai Sudan, mu dai sannan mun kai su 10 mun dawo. Kuma ban ce ƙarya kai ba, lalle annabi raƙumi ya hau, bismillah hau. Ka je ka haɗu da ƙura, Allah ya sa hadari shi taso, ka sha kashin ruwa, ko ka game da yankin lafiya.